In dai kana yin WhatsApp, na san kana fama da kala irin wannan matsalar. Kawai ka waye gari sai ga an ɗebe ka an zuba ka a tarkacen group. Wani group ɗin ma shirme ne. So a cikin wannan bidiyon matsalar ka ta zo ƙarshe. Zan nuna maka yadda za ka yi ka sa WhatsApp ɗinka a private, yadda babu wanda ya sai saka a cikin kowane kalar group ba tare da izinin ka ba. Sai dai in ya turo maka da link, kai kuma kai join. Kafin ɗora mana bidiyon, kada ku manta ku yi liking wannan bidiyon, sannan kuma na sharing domin yan uwa su gani su amfana. In ka shigo WhatsApp ɗinka, ga layi a sama guda uku nan an sa setting, sai ka shiga setting. Nan ina ka saka privacy, sai ka shiga. Kana shigowa sai ka iyo ƙasa ƙasa inda aka saka groups ɗin nan, sai ka shiga. Za ga sun sa maka "Who can add me to group?" Sai ka taɓa "My contact except", sai ka taɓa nan kai marking all contact ɗin gaba ɗaya, sai ka danna tick ɗin nan ka good. To shikenan, yayi marking ɗin duk wasu contact ɗinka, babu ɗan iskan da ya sai ƙara ɗaukar ka ya zuba ka a cikin wani shashashan group ba tare da izinin ka ba. Kana samun kuɗi a TikTok? Na san sai dai a ce kana ƙona datar ka. Shin kana sanar da cewa TikTok tana biya? Amma sai dai account na masu jajayen kunnuwa, wato US account. Ga duk wanda ke da buƙatar ya mallaki US account, duk tsarin da ake biya kamar YouTube, kana ɗora bidiyo ana kalla, ana saka maka dollars. So ka yi magana ta WhatsApp, akwai number na profile, kuma ka yi min DM. Ina kuma masu fama da matsalar followers? Kana ta yin TikTok ba ka samun followers, sai dai ka ta zuba data kana following ɗin wasu, amma kai ba following ɗin account ɗinka. Matsalan ka ya zo ƙarshe. A cikin wannan bidiyon zaka samu followers da yawa, amma idan ka yi abin da na ce maka. Ga mutane akan screen ne pinning ɗinsu, ka bi su kai following ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Dole ka taɓa daidai kan sunansa, zai fito maka na profile ɗinsa, sai ka je ka danna masa follow. Idan ka tabbatar ka bi su gaba ɗaya, sai ka zo nan comment section, sai kai comment da done. Dole ga comment da done, ka je kai liking done ɗin shi, ka ba account ɗinsa. Shi ma zai ba account ɗinka, waɗannan su ma zai ba account ɗinka. Kada ku manta ku mana sharing wannan bidiyo domin yan uwa su gani.